Da muka je muka tadda shi a kwance, mu mun zaci ma wallahi ya mutu. Sai da muka taba shi sai ya ɗago ya buɗe ido ya ganni da ni da yarinya ta, i kamo hannun mu. Magana da yake gaya mana ma sai mun kasa kunne za mu ji me yake. To daga nan muka bazama neman jini.
Sai suka ce ai ni ce salan mutuwarta, ni na kashe ta a garinmu gaba ɗaya, babba da yaro, maza da mata. Yanzu abin da aka ɗauka kenan gaba ɗaya, ko cikin taron jama'a na shiga, kowa abin da yake kallo na, ni na kashe ta tsakanina har ga mahalicci na. Na san kuma zan koma ga Ubangiji.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa, wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau. Barista Badi Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Sannan Baba Jibo Ibrahim, kakakin rukunan kotunan jihar Kano.
Jama'a, barkanmu da wannan safiya.
Sannan a gefe akwai shi ma kakaki na kotunan shari'a ta jihar Kano, Muzammil Ado Fagge. Barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
A gefe kuma akwai abokin karatu na kuma abokin aiki, sannan kuma wato wanda ku daɗe ba ku ji shi ba, kwana biyu dai yakan ɗan shigo jefi jefi, kin san idan mutum ya samu ƙarin girma, barista.
Gaskiya ne.
Dole sai a hankula shi a nan aiki.
Kuma dai gashi yau duk kakaki kakaki kika haɗa.
Amma wannan kin san shi wato na gidajen gyaran hali ne da tarbiyya, wanda aka fi sani da gidan maza ko kuma gidan kwasan gabza ta bakin nasa, Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa. Barka da shigowa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
A gefe kuma muna tare da baƙi daban-daban da za ku ji su. Sannan akwai bayanai wanda suke masu muhimmanci da za mu yi. Ɗaya daga cikin bakin mu akwai batun wato ita wannan baiwa Allah wadda ta rasa ranta sanadiyar haihuwa da kuma zama da ta yi a gidan hankali da tarbiyya, wadda mai gidanta ya zo nan a makon da ya gabata. To ita wadda ta kai korafinta ga kotu ta ce tana da abin da za ta bahasi a kai, ta bayyana mana cewa makasudin da ya sa ta je wannan kotu kuma ko me ake cikin, insha Allah nan gaba za ku ji. Amma ina ganin Baba fara da batun da muka yi, musamman kotu za ta ba da oda da doka ta ce a yi kaza, sai kuma abin ya gagara. Muna ganin kamar yanzu hukumomi wasu da dama sun fi ƙarfin doka.
Gaskiya ne.
To ko kotu me yasa ba ku iya wato dabbaka abin da kotu ta yanke kan wasu bayan Allah, musamman za a iya shafafu da mai, tunda ko a kwana-kwanan nan an ga wani wato hukunci mai cewa da kotu ta yi kan shugaban hukumar EFCC?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka wannan wato maudu'i ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a mutane su san abubuwan da ake ciki. Duk mutumin da aka ce mar kotu, ko kuma duk wanda ya waye gari ya an ce kotu, to kotu shine guri na ƙarshe a duniyar nan da muke ciki da duk wanda aka zalunce shi zai je ya je kai kukansa a wannan guri. Yana da yaƙinin cewar idan ya je kotun nan zai samu biyan buƙatar a goge masa wannan hawayen da ya je wannan kukan da yake yi. To amma kuma wani lokaci babu shakka kamar yadda kika faɗa a shimfiɗarki, a ita kotun takan yi umarni kuma a ƙi umarnin nan da kotu ta ba da. To babu shakka akwai abin da ake yi. Ita kotu dama zaman da alƙali yake yi zama ne na doka. Duk wanda kika gan shi akan karagar gudanar da alƙalanci, to doka ce ta ijiye shi akan wannan kujera yake gabatar ko kuma yake gudanar da wannan alƙalanci. Kuma duk abin da zai faɗa to ba a so ya fita daga cikin da'irar ita wannan doka ɗin, wanda idan yayi haka ma to shi kansa alƙalin yayi ba daidai ba. Kuma duk abin da ake yi, duk wata hukuma ko kuma duk wani mutum, duk girmansa, duk mulkinsa, duk mukaminsa, to babu shakka zaki ji ana cewa bai fi ƙarfin kotu ba. Wancan ƙarfi ne da yake cikin sashi na 6 da yake cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, da cewar kotu ita ce take da dama da za ta yi ko ta zauna ta yi shari'a, ta yi hukunci, ta yanke hukunci. Babu shakka mu kanmu a kotuna ana samun mushkila ko kuma matsaloli wajen samun ainihin kin yin biyayya da umarnin da kotu ta ba da. Kullum muna nanata abubuwan nan, idan kotu ta yi umarni to ka bi wannan umarnin kotun, ko kuma ka bi matakin da ya dace da doka ta yadda ainihin da in har kana son ka ƙi bin wannan umarnin, to akwai matakin da ake bi. To amma alhamdulillahi babu shakka a wannan mako da ya gabata kowa a ƙasar nan ya wayi gari ya ga ainihin wato ƙololuwa, za a ce kujera ƙololuwa ko kuma mai ƙarfi mai girma, wanda kotu ta ba da umarnin cewar shugaban wannan kujera wanda yake zaune akan wannan kujera, wato kotu ta yi convicting ɗinsa, a ma'ana ta yanke masa hukunci sakamakon ƙin yin biyayya da umarnin da kotu ta ba da. Tunda kotu ta yi announcing, ta sanar, ta yi ba da umarnin, to aiwatarwa fa.
Shine abin da kullum muke ƙorafi a kansa.
Kin ga aiwatarwa shine mutane kamata su gane a nan gurin. Ba ita ce fa za ta je ta aiwatar ba, ta yi iya nata, ta ba da umarni, kamar umarnin kisan kai ne. Kotu ta ba da umarni cewa a je a kashe wani saboda laifin da ya aikata. To zuwa a je a kashe din kuma, to wancan ɓangare na zartarwa ne. 'Yan sanda a umarnin da kotu ta ba da, ta umarci sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ga cewar an kama wannan shugaba an kuma gabatar da shi a gidan gyaran tarbiyya.
Amma zan so Zambil Ado Fagge ka ƙara wani haske a nan. Ba wai alal misali shi shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ba. Abu ne da aka fara yin sa da masu hannu da shuni ko masu faɗa a ji su ne suke kin bin hukuncin kotu, amma wagairuhun ma iri na ba kasafai suke bin hukuncin kotu ba. Wai me yake faruwa ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato kamar da kika yi magana, irin an yi magana akan shugaban hukumar EFCC cewa ga abin da kotu ta ba da umarni, kuma sai a gangaro kan magana ƙananan kotuna, kotunan mu na shari'a musulunci. To irin waɗannan abubuwan babu shakka suna faruwa gaskiya. A yi hukunci ci da sha, kaga mahaifi wani ma iya da shi amma sai ya iya kawo kotu.
A dama muna magana ma mai shi din ne mai hali.
Kuma iya da yanda zai, tunda ka haifi yaro dama ai Allah ba zai hana ka yanda za ka yi kai tafi ka masa da rayuwa ba, amma sai ga mutum yaƙi, ko ta kamo shi ta hukunta shi, wala alal misali an kamo shi an sa shi a sel, ko har an kai ga an ce a je a ajiye shi a prison, yaƙi bayarwa, an ƙare mar yaƙi bayarwa. To iyaka abin da kotun za ta iya yi shine dama in aka zo in bai kawo ba a je a kama shi, an zo an kama shi kuma ya ƙi bayar.
A wani ba a kama shi.
Eh, akwai waɗanda din
Me yasa ba ku kamawar?
To ba zan iya cewa gaskiya ga wanda in an kai korafin ba a iya kama shi ba.
Tun da ma kotu da mun za a je a biya, ba wai a hannunsa za ta karɓa ba. Za a ga mutumin nan bai kawo ta ɗaya bai kawo ta biyu ba.
To abin da yake faruwa shine idan auren ya mutu sai mazan su ɗauki tsana su ɗora kan yaran. Iyayya ce take komawa kan ƴaƴan, wanda kuma ba daidai ba ne haka. Amma lillahi wa rasuli gaskiya hakan da ake yi ba daidai ba ne, dole ne.
To kana ganin matan me ya kamata su yi a irin wannan yanayin?
Ba matan ba ne suke da laifi, su mazan ne ya kamata su tsoron Allah su ringa bayar da abin da aka hasala musu na hakkin yaran da yake kansu.
Ba sa bade Abdullahi Mu'az a wayar da kan al'umma kan muhimmancin yin biyayya ga umarnin kotu, wanda abin yanzu za a iya cewa da sai wani da wani, yanzu kuwa a iya cewa kowa da kowa ma.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka a iya zamana na aikin da ya shafi kotu, na zama lauya, babu abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yake muzanta wa rayuwata, yake ban takaici iya takaici irin kotu ta umarni a zo ba abu ba. Saboda ya zama na kamar kai ka zama aikin ka ma ba shi da muhimmanci. Kotun nan bata da fa'ida, ba ta yi wa mutane abin da suke so, saboda a komai ta kai ta ƙure ƙarshe. Komin sarautarka, komin mulkinka, komin isarka, komin ikonka, idan kotu ta hukunci a kanka, to fa baka da yadda za ka yi. Dole ne ka ce sadaqallahu azim. A iya wannan level namu na mutane shine highest place da zaka je a bankara ka, a tilasta ka, a tirsasa ka, kuma a ce dole ka yi. Kuma idan ka ki a farauto ka kamar yadda ake farautar zomo a jeji, a zo a kai ka inda ya dace da kai, saboda a nuna abin da kai laifi ne kuma ka fuskanci hukuncin da ya dace da kai. To amma yanda kika faɗa, wallahi kaman kullun ki a kotun kike, da mai ƙarfin da mara ƙarfin da hukumar, in hukuma ce abin da ya daidai da buƙatarta to za ta yi, idan kuma bai daidai da buƙatarta ba to akwai matsala. Akwai alƙalin da ya ba da oda, odar ta shafi gwamnati, sai da aka yi kamar za a tashi duniya saboda me za a ba da oda akan gwamnati. To aiki ne, doka ce ta ce ga yadda za a yi, ka zo da buƙata, doka ta ce ka yi, ka yi, to ya za a yi, me za ka yi kuma da ya wuce haka? In dai kana so ka riƙe martabarka da mutuncinka, to baka da zaɓi. Dole ne ka yi wa wannan dokar biyayya, darajarka ta tsira, mutuncin wannan kotun taka ta tsira, ka ta koma kotun dariya. Akwai ran da lauya yake mita a kotu, ya ce gashi yayi application, alƙalin ta ce ita ba za ta bayar ba, ai 'yan sanda ma ba za su bi ba. To kai in kai naka ai ka gama naka aikin, ko su bi ko kar su bi, kai dai kayi. Kuma alƙalanci yana sauran duniya a ga me yasa ake janyo haka. Ni da ke mun je kotu magana mai kuɗin nan, kina ji an tashi mutum, an tambayi masu korafi, ya ce wai ya musu adalci, ai ya ba da kuɗin wata 5.
Ƙwarai.
Yanzu ko tun da matar ta yi aure sai a dawo masa da 'ya'yansa, sha masa wai adalci ma ya ba da kuɗin wata 5. Kuma ga kakarsa a gaban kotu, Kaman ba musuluncin nan muke ba, sai dai a baki, kamar wani abin gado. Babu ka'idoji, babu biyayya ga duk dokokin nan da aka saka. Idan ana so a yi maganin wannan matsalar, mai sauƙi ce. Ni kotu na yi aiki na, ni ce shirin ba ci ba, amma yanzu ta koma haka. Ya za a yi a ce wanda za ka sa wa ka'ida a kamo shi zai je ya kaman nan? A ware wa 'yan sanda waɗannan ɗanta 'yan sandan Waɗanda su aikinsu kawai masu fushi da fushin wani ne, umarnin kotu kawai suke wa biyayya.
'Yan sandan kotu.
Ai akwai section section na aikin ɗan sanda, a answerable to IG kawai. Ba wani kwamishinan ɗan sanda da suke garinsu zai ba su umarni su bi. Babu wani waye mai faɗa a ji ko wani AIG, su kawai aijin suke wa aiki. Kuma abin da aka ce musu su yi shi za su yi. Ai ba girma suka fi ba, amma su dokar su kawai suna ƙarƙashin oga kwata-kwata. To a in ma training za a yi musu, in dai ana so a dinga execution, to fa sai dai a ware kotu 'yan sandanta, wanda su kotun nan kawai suka sani ne gurin aikin su. Amma yanzu ki gaya mini, an ce a kamo commissioner of police misali, to wa zai je kamo shi? Ko office ɗin AIG ba za su kamo shi ba, balle na ƙarƙashin sa. An ce AIG IG ya turo a yi. Ai idan aka ware, in aka ware waɗannan 'yan sandan, zaman aikin kawai kotu suke, masu jira a yi.
To dole a nan za mu dakatar da wannan magana, duk da na so mu taɓo batun wato yaran nan Baba Jibo wanda suke in TikTok da aka yankewa hukunci.
A gaskiya kamar yadda kika faɗa, wato hukunci ne da ya ɗauki hankali. Kusan ban san dalilin da ya sa ya ɗauki hankalin ba, ko kuma a saboda irin hukuncin da alƙalin ya yi shine ya ɗauki hankalin, irin abin da ya masu. Shi kuma alƙalin ya yi amfani ne bisa doka. Dokokin da suke zagaye da su shi yayi. Idan ka duba cikin penal code a sashi na 77, bulalan nan ne ita ce ta ba da ta tada hankalin waɗansu, ko kuma suke gaba a kyauta ba, ko kuma sharar da aka ce a je a yi a wanke banɗaki, ko kuma ta wannan suspended sentence, su ne abin da ya dame su. Amma abin da nake so su gane, sashi na 77 idan ka duba kundin penal code, shi ya zo da maganar cewa babu shakka za ka iya yin kowane alkali na magistrate, kai har na native court. In ka ce native court a lokacin ita ce ta koma area court, ita ce suka zama shari'a court. Kin ga ka hada gabaki ɗaya. To kowane alkali a ƙarshen hukuncinsa ko a farkon hukuncinsa zai iya yin umarni da a yi bulala, ko in lieu aka ce, ko kuma aka ce in addition, ko ƙari akan hukuncin, ko kuma a madadin hukuncin. Amma dokar sai ta ce namiji shine wanda za a yi wa bulala. Kuma an ka koma a cikin ainihin kundin Administration of Criminal Justice Law, shi ma ya zo da wannan sakarar, sakara ta 19 ta zo da magana cewa magistrate ko kowane irin grade zai iya yin umarnin a yi hukunci da bulala a maimakon hukuncin zaman gidan gyaran tarbiyya. To a ba da wani aiki na al'umma, shine kamar ko shara, ko wannan kuma discretion ne na alkali, ko shara ko wanke-wanke, kai ka je ma kawai ka zauna ka yi ni, shi ma hukunci ne.
Musbahu Lawan, ku ne kuke yin wayannan, kuma kullum kuna jan hankali kan cewa alƙalai su yi ƙoƙari su rinka irin wannan hukunce-hukunce. Ina cewa wannan shari'a ce da ta ja hankali kuma mutane suka sa ido a kanta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, musamman ma matasa wanda su ne suke ta'ammali da wannan dandali na sada zumunta. Sai gashi kuma an kai ga yanke hukunci na shara da wankin banɗaki na kotu. To kullum ku za ku rinka zuwa kuna kai yaran nan daga gidansu, ko kuma daga gida za su zo nan su yi aikin ku tabbatar sun yi?
Assalamu alaikum masu saurare. Daga duk lokacin da aka ce alkali ya yi pronouncing judgment, musamman ma na non-custodial, wannan daurin talala, to mukan karɓi mutum. Kuma yana daga ciki su wannan yara da aka yi musu wannan hukunci, mu karɓe su, an yi documenting ɗinsu komai da komai. Wannan abin da aka yi musu hukunci misali yana da kan cikin dokar mu ta non-custodial misali. Da inda ba dan da wannan hukuncin ba, kin ga da gidan ajiya za a je a ajiye su, kin ga cinkoso zai ƙara karuwa.
Karuwa.
Kuma yana daga cikin tsarin gwamnatin tarayya da take ta kira kullum a dinga irin wannan ƙananan laifuffuka, a dinga irin wannan hukunci.
Kuma kaga idan ɗalibai ne wasu za su iya zuwa su yi aikin su je su yi makaranta.
Za su ci gaba da karatunsu da makamantansu. Yanzu dai suna hannun mu, jami'an mu kuma za su ci gaba da kulawa da su. Ka'idar sharaɗin shine daga lokacin da suka karya wannan sharaɗin da muka shiga da su, to daga lokacin kuma za a canja hukunci, za su koma gidan ajiya da gyaran hali su ci gaba da zama.
Amma idan ba su karya ba daga sun gama?
har suka gama, to za mu rubuta report da komai da komai, za mu sanar da kotu cewa sun gama wannan ɗinsu.
Sai kuma kotu ta sake su kenan.
Sai kotu kuma ta sake su.
Yawwa, to kuma gaskiya abin da nake so ne jan hankali musamman ma ga matasa ko masu bibiyar wannan shafi na TikTok. Babu shakka doka ta zo ta ba wa duk wani ɗan ƙasa dama na faɗin albarkacin baki. Amma faɗin albarkacin baki fa daga yanda na wani ya tsaya, na wani daga nan nasa yake farawa.
Me ake nufi a nan? Daga lokacin da ka ci zarafin wani, shi faɗin albarkar baka ba wai ana nufin zaka faɗi magana saki ba ƙaidi ka ci mutuncin duk wanda kaga zaka ci mutunci, ko ta kafar yaɗa labarai ko ta rubutu ko ta magana ba. Idan ku kai haka, to daga wannan lokacin kai ka taka hakkin wani, to naka ya tsaya daga wannan lokacin. Saboda haka kuma dole ne hukunci ba zai barka ba, kuma za a ɗauki mataki a kanka. Saboda haka duk wanda zai saki magana saki ba ƙaidi, ka faɗi magana ƙarara ko ka kira sunan mutum ka ci zarafinsa ko ka faɗi wani mummunan magana a kansa, to babu shakka wannan right ɗin naka na faɗin albarkar baka fa daga wannan lokacin ya tsaya. Shi wancan da ka ci nasa zarafin, shi kuma nasa ya tashi, ya fara tashi daga wannan lokacin. Ya kamata mutane su kiyaye da sanin irin waɗannan abubuwan.
To muna fatan sun ji kuma za su yi ƙoƙari, ai kuma ma an gwada misali, kuma wannan gwada misali abu ne da yake da matuƙar tasiri ga su matasan. Bari in ji a gurguje ga ita wannan mata wadda ta zo da mun ta faɗi abin da ya saka har ta kai wannan baiwa Allah a ga wato hukuma ta 'yan sanda. Ƙarshe kuma ita wannan baiwa Allah ta aka kai ta gidan gyaran da tarbiyya, ji da cewa watan ta tana da ciki wata.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dai na je bisa ina neman haƙƙina a gare ta. Na ba ta dabbobi na sabili da ta ƙari in ƙaru. Shine kuma ina bin ta bashin hatsi gero kwano 20. To muna zuwa kotu ta bani wani buhu biyu nake binta, sai ta bani buhu 1 da rabi, sauran rabi. To da na duba na ga 'yan bashi tana janyo mutane da yawa, 'yan bashi da suke binta bahi. Ɗaya ne na ce to tunda kina jaye-jayen bashi zan kama dabbobi na saboda kada wata rana rigima ta faɗo kansu. Sai shi mai unguwa sirikinta kenan rafa ne na. Shi ne sai ya ce ba zan kama dabbobin nan ba, zan bar su a nan gurin, ba abin da zai same su. Na ƙara komawa na biyu zan kama dabbobi na, suka ce ba zan kama su ba, ba abin da zai faru da su. Sai na yi haƙuri na yi tafiya ta na basu, na ce to shi kenan. Na yi tafiya ta, sai wata tana bin su bashi na finan zi. Shi ne he tana bin ta bashi ₦6,000, he ta zo ta kwahe dabbobin nan. Shi ne he ta zo ta kwahe dabbobin nan, na je zan biya bashin a bani dabbobi na, ta ce siyan mata akai.
Ita wacce ta kwashi dabbobin kenan.
Ita wacce ta kwashi dabbobin ta ce siyan mata akai, shi yasa ta kama dabbobin ta tafi da su. Na je na nemi haƙƙina a gurin 'yan sanda. Suka zo suka neme ta, suka je gidanta suka ɗauko matar, suka ce Bala mun zo gurin matarka, amma za ka yadda a yi sulhu tsakaninku, a yi sulhun nan a gida? Ya ce shi ba ruwansa, ya gaji da abin da matarsa take mai, sabili da haka a tafi da ita. Aka tambayi mai unguwa, aka ce kai mai unguwa za a tafi da wannan matar sirikanka, kana da magana? Ya ce ba shi da wata magana.
Duk da cewa mai unguwa shi ya hana ki ɗaukar dabbobin ya ce a bar su?
Eh, ya ce a bar su. Shi ne kuma daga ƙarshe kuma da aka tafi da matar ta kwana a wurin 'yan sanda, mijinta bai bi ta ba. Da ta kai 12 rana sannan mijinta ya bi ta. Aka je aka nemi ni muka fito, aka zo aka tambaye ni me yake faruwa, na ce ni haƙƙina nake nema na dabobi a gurinta. 'Yan sanda suka tambaye ta ya aka yi ke aka kama mata dabobi, kika ɓata mata da dabobinta. Sai ta ita ba siyarwa ta ba, ba ɓatar da su ta ba, wata mace ce ta zo ta kwahe mata dabobi guda uku a sabida ₦6,000. Sai aka ce to ita ma a je a ɗebo ta a kawo ta nan. Aka je aka kawo ta, aka tambaye ta, aka ce ke me yasa kika kama wannan matar dabobinta a sabida ₦6,000? Sai ta ni siyan mun ta da dabobin nan, shi yasa na je na kama dabobina. Ni ma a cikin dabobin nan da ta siyan mun da su guda uku, har ma wata tana bin ta bashi daga ɗan batta ta zo ta kame mun nema guda ta siyar. Ni kuma na je na ɗauko sauran guda biyu ɗin, ni ma na yi asara guda ke. Ya aka yi kika yi haka? Ita bata siyan mata da dabobi ba. Ita kuma mai kwahe dabobin nan ta ce ni kuma idan dabobin nan ba siyan mun kika yi ba, kada Allah ya maida ni gidana inda nake. 'Yan sanda suka ce to ke ku rantsa-rantsan nan da kuke yi, ita wannan mai neman haƙƙinta ta sa ku rantsuwa? Suka ce a'a. Mun sa ku rantsuwa? Suka ce a'a. Ce to mu nan ba mu sa ku rantsuwa ba. Daga nan kuma sai aka ce to shikenan, sai 'yan sanda suka sallami matan nan ta tafiyarta.
Ita me yasa ba a kai su duka su biyun ba, tunda ita ma wannan ai bata amsa cewa ta siyan mata ba?
Yawa da aka ce bijinta me ya kaga a kan wannan lamarin nan da aka ce an siyan mata, he ta tunda an riga an siyan mata, tunda matata ta siyan mata da dabbobi nan shikenan.
Ita sai aka yi ta kotu ita kaɗai.
Ita kadai.
Ita wata aka ce ta tafiya ta.
Eh, aka ce wacce kotu. Da muka je kotu shine sai ba mu tarar da alkali ba. Sai aka karɓe ta, sai aka ce to su yanzu sun riga sun tashi, ba za su basu da gurin ajiyarta, sai dai a karɓe ta beli. Sai na ce ai mijinta yana baya yana tafi. Sai aka nemi mijinta, mijinta bai zo ba. Sai suka ce ni tunda ba su da gurin ajiyarta ne in karɓe ta beli. Na ce mace ba, ai mace ba ta karɓa mace beli. Sai ni gaskiya ba zan karɓe ta ba. Sai suka takura mini, sai na karɓe ta. Da na karɓe ta na kai ta har gidanta, ni ko ne wucewa ta gida. Eh, da muka koma kwana 5 shikenan muka je ni da ita. Ni mijina bai je ba, ita ma mijinta bai je ba. Sai alkali ya ce da ita, na alkawarin da muka yi da ke, za ki kawo wa matan nan ko kuɗi ko dabobinta? Ta ce babu. Ta ce to, ya ce ina kuɗi? Ta ce babu. Ina dabobi? Ta ce babu. Sai aka ce to yanzu ya kike so a yi? Sai ta dan Allah dan annaba ɗaukan mata, a taimaka mata da sati 2 za ta kawo kuɗin awakan nan 50,000. Aka ce 50,000 sati 2 za ka kawo? Ya ce to shikenan.
Su akuyoyin naki ne 50,000 kuɗin su aka yi musu?
Allah ya kai mu. Eh, suka ce su 50,000, ita ta 50,000 za ta bani. Sai na ce to shikenan. Alkali ya ce kin ɗauka? Ya ce i. Kin ɗauka? Ta ce i. Kin ɗauka? Ta ce i. Ce to Allah ya kai mu sati 2. Sati 2 ɗin da ya zo bata je ba, mijinta bai je ba. Na je, alkali ya ɗaga magana nan ga sati 1. Sati 1 na je ba su je ba. Sai ranar sati 3 kuma ma da aka ce mu koma, ba su koma ba. Ni kaɗai na je, sai alkali ya aika musu da sammaci. Da alkali ya aika musu da sammaci sai ta je ita kaɗai, mijin ya ƙi zuwa. Sai alkali ya ce ya aka yi ne ke da aka baki sati 2 har kika ƙara kusan sati 2 kuma ma a sama ya tashi sati 4 kenan? Sai ta jiyya ta yi na yarta ba lafiya. Alkali sai ta me yi dalilin yasa, dalilin me yasa ba za ki aiko mijinki ba ya zo ya faɗi ko kuma wakilinki? Sai ta wannan hausan ne ba ta yi ba. Sai ta ce to yanzu ya kike so? Sai ta yi alkali ya taimaka ya ƙara mata sati 2. Sai alkali ya ce a'a, ni ba zan ƙara miki sati. To iya nan muka tsaya, sai alkali ya ce ku fita, mu fita waje. To da muka je waje muna tsaye, sai na ce muka daɗe muna tsaye, na kira yaron alkali na ce to ni in tafi ne ko kuma in zauna? Sai suka ce ai ke an sallame ki, ki yi tafiya ki, ita wannan mun ajiye ta a nan har lokacin kafin mu tashi, in mijinta ya zo za mu ba da ita beli, idan mijinta bai zo ba, ba mu da gurin ajiyar ta a nan, za mu wuce da ita Kano. To shine da suka tahi aka wuce da ita kwana 5, alkali kuma ma ya ɗiba mana da aka wuce da ita Kana. To mun koma kwana 5 ɗin, ni kan in je ma su har sun je, har mijinta ya karɓe ta beli. Na je suka ce da ni in isa, alkali zai gabatar mun da bayani. Na je wajen alkali, alkali ya ce sati 2 mun yi da mijinta, sati 2 zai kawo miki awakanki guda 3. Sai na ce to shikenan, Allah ya kai mu. To kwananta 11 da komawa gida sai ta kama da naƙudar haihuwa. To kuma haihuwan nan da ta haihu sai kuma Allah ya karɓi ranta.
To amma abin da zan tambaye ki a nan shine ya aka yi kuma kuɗi maimakon 50,000 suka koma 100,000?
I 100,000 kina ji? Su 'yan sanda su suka ci, da aka tambaye ta aka ce to yaya ke ki faɗi abin da za ki bata, sai ta yi ita ba abin da za ta faɗi. Aka ce ni ma in faɗi kuɗin dabobin nan nawa ne. Na ce to ni ban san ka'idar dabobi ba, ni ba dillaliyar dabobi ba ce ba, ina zan iya sanin kuɗin dabobi? Sai aka ce to ki ɗiba abin da kika ɗiba kika faɗi a can, in kuka je za a a gyara muku. Sai na ce a ban 100,000. Shine sai da muka je gaba, shine sai aka ce to a rage kuɗin nan, sai ita ba ta da wa'annan kuɗin, za ta ba da 50,000.
Mun yi magana da alƙalin nan. Ai ita kotu bata kai ga yin hukunci har ta yanke hukunci ta ce kaza za a biya ba. Illa kawai gurin batun kuɗin nan ita ce ita ta furta cewan ita ta yi hasashen cewan ₦1,000, ba wai hukuncin kotu ba ne shi ba. Shi dai mijinta babu shakka ya roƙi alfarmar cewar a bashi lokaci zai je ya kawo akuya da 'ya'yanta. Haka ya nema haka. To in the event aka ce idan baka kawo akuya ba, za a yi wa akuya kuɗi, sai ka biya kuɗin akuya. To wannan takaddamar ita ce take wanda kafin a dawo kuma abin da ya faru ya zo ya faru. Ita kuma da aka tambaye ta aka ce to ke me zaki biya, ita marigayiya kenan. Ta ce ita 50,000 za ta biya akuya. Ke ko me kike so a biya ki? Ta ce ita awakinta sun kai 100,000.
Ita da ta bata akuya. Akuyan nan haihuwa fara ce ko haihuwar ta nawa ce?
Shekara ta 6 a hannunta.
Haihuwar fara ta akuya ko kuma haihuwar ta nawa ce?
A wannan haihuwar da ta haihu, kamuna ne ba kamunta ba ne ba. Ita duk shekara ta haihu ta kama, ni ma shekara in ta yi ta haihu in kama.
Sai ta kama.
A haka muka riƙe akuyar.
Har shekara 6 a hannun.
Har shekara 6 tana hannunta.
Shine sai wannan karin ne aka samu akasi.
Shi wannan shekarar ne kawai aka samu akasarin shi. To shine kuma daga bisani sai suka ce ai ni ce salan mutuwarta, ni na kashe ta a garinmu gaba ɗaya, babba da yaro, maza da mata.
To,
Yanzu abin da aka ɗauka kenan gaba ɗaya, ko cikin taron jama'a na shiga, kowa abin da yake kallo na, ni na kashe ta tsakani na har ga mahalicci na. Na san kuma zan koma ga Ubangiji. Ban isa in ɗauki ran mutum ba, amma a kaf garin Tukui su ce gaba ɗaya ni na kashe musu wannan matar. Sakamakon ranar sadaka ma har sun wo zanga-zanga kaina za su dake ni yasu.
amma sun ce har abincin sadaka kin yi kin kai.
Abincin sadaka ni ba ma nawa ba ne ba, na yata ce.
Amma da aka kai abincin sadaka sun karɓa ko ba su karɓa ba?
Wallahi tallahi ni ba nawa ba ne ba, na yata ce.
Sun karɓa abincin sadaka ko ba su karɓa?
Sun karɓa.
To sannan suka ce ke kuma kin je da niyyar a baki kuɗin ki ranar da aka yi kwana 3.
Wallahi tallahi ban san da wannan maganar ba.
To wannan shine iya tambayoyin da zan miki, kuma nake ganin daga nan a zan barista Fadi Abdullahi ma zan so alal misali ki ji wannan sharhi zaki kan wannan a gurguje.
Babu shakka shi yasa ake cewa daga bakin mai ita. Wannan bayanan da ta yi sun warware wasu maganganu da suka biyo baya, kamar maganar ita kanta akuyan nan da ta zo ne a kasganya, watan 'yar matashiyar akuya da ta ma haihuwa fari kawai. Yanzu dai ta warware yadda wannan labari ya zo a tsakaninsu. Kuma ɗan sanda aikinsa bincike ne. Amma shi al'amari irin wannan idan ya taso, sai dai a nemo expert wanda yake dillalin akuyoyi, ai masa bayanin akuyar da ta yi shekara 6 tana haihuwa, a yanzu in za a siyar me kiyasin kuɗinta. Ko su tafi can kotun a warware maganar kuɗi a gaban kotu, amma ba da ka a kitabin ra'asi a yanko kuɗi a ce wannan shine nake ganin kai ne mai ƙara, kai ne mai yi wa kayanka kuɗi, ke shi zai hasashen ma me ya kamata ka nema a gaban kotu.
Hukunci.
A gaskiya a nan a wajen bincike akwai matsala, akwai matsala. Sannan kuma mu neman haƙƙi wajibi ne, kuma ba laifi ba ne ka nemi haƙƙinka, amma idan ya zo da akasin wani lokaci, mace mai tsohon ciki, ke ma mace ce, ba ta ne kin yi laifi ba, ke ma mace ce, za kin yi haƙuri a baya, kin yi haƙuri a baya, da an haƙura ta haihu, ta samu lafiyarta, duk inda ake rigimar neman haƙƙi sai a tafi a yi ta. Yanzu dai gashi ba ta duniya, kuma haƙƙin bai samu ba, kuma yanzu ke kina cikin al'ummarki, abin da kika yi daidai ne neman haƙƙinki, amma ya zame miki matsalar zama da su. Ko abin ni ne wannan abin zai iya zama ya tasiri ya tafi wani guri, balle a karkara irin tamu. Yanzu gashi ya zo ya zama wani sabon al'amarin da idan ba hukuma ce ta shigo aka yi maganin wutan nan ba, to ke kuma rayuwarki ke ma tana cikin hatsari daga tafiya neman haƙƙi. Shi sa in ma za ka nemi haƙƙi, ka bi ka nemi haƙƙinka ta hanyar da ta dace, kuma in ka ciza sai ka hura. Amana ce ta gitta, an amfana, an mori juna, an samu abin da ake nema. To da sai kuma a tafi makarantar tunani da hankali na kusa ba na nesa ba, a ga to ya zan yi in nemi haƙƙin nan. To yanzu dai mai faruwa ta riga ta faru. Baiwar Allah nan da ta saba ita ma shigowa ta kawo ɗaukinta, ta ce ita dai matan nan tunda ta mutu, kuma bashi ne yana nan ba mai kankare shi, to ita wannan bashi ta ɗauki aniyar za ta biya.
Ta ce ta zo ta sha wahala a duniya, ka zo haihuwa ana ganin ta duk wanda ya haihu Allah ya masa rama, kuma ka je bashi ya rataye ka. Ta ce tana neman mata gafarar Ubangiji, ita ta sauke mata nauyin wannan bashi da yake kanta. Wanda ta ci bashi a duniya ta ci ne ko ƴaƴa. Matsalar yau da gobe yanzu a nan a teburin nan barista ƴan kasuwa nawa muka gani da suka karye.
Ga wani ma mai miliyan wajen 100 nawa.
Wannan matsalolin na karaya arzikin nan ba fa wai mata a cikin gida kawai ya kama ba, mazaje da dama su ne masu kafa kowa shan wannan wahalar. Kuma ina ganin ya kamata masu hukunci alƙalai, tambayan nan da ne mata shekara akuyan nan nawa yau ta kaita matan bura ce, ta ce shekara 6. In ka tambayi shekara 6 yar ta haifa ni in ɗauka, yar ta haifa ke ki ɗauka, ta zama garke ko ana ita ma an maida kuɗinta. Shi yasa aka ce hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga asara. Duk da ta yi kurakurai a cikin wannan abu, akwai kurakurai da ya kamata a ce an bi haƙƙin, kuma da haƙƙin naki ba babu, a rinka dubayya. Wasannan su alƙalai idan an kai musu abu kotu su rinka jin bahasi, musamman daga bakin waɗanda alal misali aka ce ana wato ƙorafi a kansu. Mafi yawanci a teburin idan aka zo za su ce idan ba su da lauya ba kasafai Suke jin korafin mutum ba. Sai dai FIR ɗin da 'yan sanda ya kai haka za a kai ta, alkali ya duba, sai kuma a ce a je a dawo da kai. To kin ga ita wannan dawa da ita da aka yi kwana 5 ɗin da ta yi a gidan gyaran da tarbiyya, ai a nan ta je ta dawo da ciwo. Ta ce sauro sauro sauro, kuma da mun gata da ciki. Ita kuma mai ciki daman tana da wannan matsalar. Ba wuya, ita ɗanyen jiki ne. Komai yana iya faruwa dandana.
Musamman dai sauran ma.
So mu gidaje da gyaran hali, duk lokacin da aka yi mana mutum da warantin, alkali ya kai shi da sa hannunsa, za mu karɓe shi. Matukar ta cika wannan sharaɗai namu. Kuma musamman ma ga mace, mukan ba su kulawa, musamman ma mace mai ciki. Duk lokacin da aka ce an kai mace mai ciki, wato a dokar shine wato akan akwai ɓangare ma da gwamnatin tarayya ta gina musu musamman nasu ne na masu ciki da masu shayarwa, wanda a wannan ɓangare in kika shiga ɗakin gida ne ma guda aka yi musu shi, zaki ga akwai, zan yi mamaki da aka ce wai sauro ya cije mata. Mata da gidaje da gyaran hali suna da gidajen sauro suna.
Tambayar da zan yi wani zubin, a kuna da dama ta kin karɓar mace mai ciki ko ba ku da ita?
Babu dama, domin gwamnatin tarayya ta gina guri domin tanadin mata masu ciki da masu shayarwa. Damar shine da doka ta bayar da ba za mu karɓi mace ba shine idan aka ce an kama mutum mata da take taɓin hankali, ba za mu karɓe ta ba. Haka zalika idan an kama mata da take da serious injury a jikinta ko karaya kuma, ba za mu karɓe ta ba. Haka idan an kama mace da take wato bata san ina kanta yake ba, ita ma ba za mu karɓe ta ba. So irin wannan su ne. To idan an kama mace mai ciki tana da ciki, idan har tana taɓin hankali, ba za mu karɓe ta. Saboda ko da makamantansu.
Kamar da shi PRO ya zo ya ce mana akwai tsare-tsare da yadda aka za a inganta abincin 'yan gidan gyaran hali da tarbiyya, amma tukunna.
Mutum kusan bakwai suna da kulawa ta musamman, dole ne ka ba su wannan. Isa gwamnati tarayya take da concern akan su.
Amma muna fata, muna ƙara faɗa, muna ƙara kokawa a teburin nan, musamman batun bashi, wanda kullum kai da kanka ma Musbahu kana kokawa kan cewa cunkoson gidan gyaran da tarbiyya akwai bashi. To ba duk bashi ne yake da wani abu da yake cewa na abin da ya shafi laifi a ciki ba.
Non custodial ya kamata a ɗaura ta a sakin talala ta tafi ta nemo mata kuɗin ta ta bata shi. Ka'ida sun za ka kai mata, mukan karɓi mata biyar ne: matar da aka ɗaure ta, matar da take ɗauke da bashi, matar da take jiran shari'a, matar da ta misali ta aikata laifi na sojoji. Tana muna karɓar mata sojoji wanda suka karya dokar sojoji. Haka zalika matar da ta karya doka ta ƙasa, musamman ma misali kamar Inspector General of Police ko kuma Chief of Army Staff, irin kamar abin da ya shafi security na ƙasa. To duka wayannan mata muna karɓar su.
Ka gani idan dai mace mai ciki, alal misali, duk tsawonta, mafi yawanci ka san dogayen mata ne ba cika ganin alamun ciki ba, amma ciki in ya kai wata 9, duk tsawon kan ka sai a gaban alkali za a ga alamar cewa kana da juna biyu.
Ai kuma kin san illar da take.
To saboda tsohon cikinta.
Idan kika kawo mace, mu yanzu mace mai ciki tana zuwa, likitocin mu abin da suke fare mata daga admission, ina takardar ki ta awon ki da kike zuwa.
Mu bar wannan magana a gefe, mu je me kake so ka ce?
Ba lokaci, ba lokaci.
A'a.
A'a, abin da nake so in ce shine, na farko dai mai afkuwa ta afku, matan nan ta mutu, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Amin.
Da dai tarar abin nai tana cewa kotu kotu kotu, ban san wace kotu bace.
Magistrate.
To koma dai wace kotu ce misali, kamar a shari'ar musulunci ai akwai al'amin, malam mai tufa ya magana a ciki. Idan aka ce al'amin, kamar yadda ta magana, shekara 6 tana tafiya, ta haihu ta ɗauka, ta haihu ta ɗauka. To yau a ce abin nan ma babu, to ai a shari'ar musulunci akwai gurin ma da za a je ba za ma a nemi abin a hannunta ba, saboda ai ita ai al'amin ce, ta ɗauki abin ta ba ta ne dan wala Allah a juya ko na wani abu ko makamancin wannan.
Da aminci a ciki.
Da aminci, ita ai ita wata mutum ai al'amin ce. Saboda haka idan a shari'ar musulunci ne, wallahi ko kallon ta ma ba za a yi ba.
A'a ne.
A'a, ba wai ana yi ba, ai sauka ake yi ne, amma a ka'idar al'amin, duk mutumin da aka ce wannan amintacce ne naka ne, ka ɗauki wani abu ka bashi dan aje ai wani abu, wani abu ya zo ya faru, to wani abu wannan mutumin al'amin ne, ai ba za a je a ce za a yi masa wasu abubuwa da yake waɗanda suke na ba daidai ba misali.
A ƙa'idar shari'a, yawwa ana. Rabbul mal.
Kamata ya a neme shi ta hanyar neman haƙƙi, sai wannan ya kasance ba wai alal misali an saka laifi saka 'yan sanda a ciki ba.
Yawwa, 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 yawwa.
Abu ne da bai shafi 'yan sanda ba. Ya kamata kullum abin da ke tattaunawa akan teburin nan.
Kuma shekara 6 ai ba wasa bace.
Idan alal misali kana neman haƙƙinka, neman haƙƙi kotu ake zuwa neman haƙƙi, ba a zuwa gurin 'yan sanda.
Shekara 6, 1, 2, 3, 4, yawwa. Mutum wai ba zai kai ƙara police station ba sai ya san wani. Daga police station in za a kawo FR kotu, wai sai an san wani a kotun.
A kotun. Ana yi a Najeriya gaskiya.
Ai akwai kuskure a waɗannan abubuwan. Ba daidai ba ne.
To wallahi mu wallahi ba ni ba wanda wallahi mijina bai shiga wannan magana ba, ko alƙalin ba zai taɓa cewa ba yau ya gani
Ba daidai ba ne gaskiya. Ba daidai ba ne. Ai ta jona ke.
Yanzu dai baiwar Allah, in an gama wannan ki jira, za a wannan
na je da mijina wallahi.
Za mu yi magana.
magana kuɗinki saboda a sauke mata ba haƙƙi da bashin da yake kanta, kuma ita ma baiwar Allah ta samu ta mata, Allah ya mana mafita gaba ɗaya.
Bashin da yake kanta. Amin, Allah saka mata da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya duba gabanta ya duba bayanta.
Amin ya Allah. Kuma akwai ma wadda ta ba da 10,000 a ba wannan wadda ta samu matsala, an yi mata CS, miji yi mata biza da tikitin ta gaba ɗaya, ya bata saki uku.
To ana
To ita ma akwai wannan wadda ta aiko mata da 10,000 daban.
da naira 10,000. Ita kin san da yake daman gida ne Kango kika ce dole shi zai rufa.
Eh. Mm.
To kin san zamanin nan in ka je kotu yanzu alal misali kafin a zancen rufe gida, kafin a zancen rufe ɗaki, karfinta ya riga ya ƙare, jika ta dawo ya dame ta.
Shi ne, shi zai ba da gida ba ma kango ba. Ƙarfinka ya ƙare. Mm.
Tace ita ta iya gurasa, ita in dai za a sa mata wannan ɗakin guda ɗaya.
Haka dai.
To wallahi alhamdulillah, ta ce ko langa-langa aka saka za ta sa ƙasa ta dandaɓe ta shimfiɗa ta rinka kwanciya, ya fi ta rinka zuwa.
Wayyo Allah. Kai. Ga ta yarinyar mace, ga yara, ga jigo, ga miki. Kai, inna lillahi.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Bayan Allah nan da suka taimaka min, Hajiya Samira da ta turo min da 5,000, Allah saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta da gidan aljanna firdausul a'la. Sai wata baiwa Allah ita ma ta turo min da 10,000, Allah ya ji kan mahaifanta, Allah sa suna aljanna, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Nagode, nagode, Allah ƙara arziki.
To yanzu a matsayin inda kike zaune, duba da cewa gashi kamar an baki notice, notice din ma har ya kare, akwai barazana da kike fuskanta na za a zo a yi miki watsi da 'yan ragowar kayan naki?
Yayi sauran sati 3 a lokacin da muka yi magana, yanzu an shiga sati na 2 kenan. Yanzu ina ta addu'a, ina ta gaya Allah, Allah ya gina min. Wannan baiwar Allah da ta turo min da 5,000 da 10,000 nan da baiwar Allah ta turo min da shi da 50,000 din da wannan baiwar Allah ya turo min da shi 65,000 ba za su isa a rufa min ɗakin nan ba. Saboda sauran sati 3 lokacin da na yi bayani na yanzu sauran dai sun bani notice, kuma ba zan iya kama kuɗin biyan haya ba tunda kayan ɗaki na na saida na ba da kuɗin hayan nan. To yanzu lokaci ya yi, yanzu haka zan koma gidan da in zauna ni da yaran nawa, dan dare ƙasa haka za mu zauna, sai in rufe kwano da kuɗin da aka turo min da su. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Akwai ita wannan mai wanda ƴan kidnapping na jirgin ƙasa ɗin nan na Kaduna, eh, ita ma ta haihu.
To, ya cajin nan? Allah sarki. Ta haihu.
Kin san tun a lokacin tana da ciki.
Ai, mijin ya fito ko?
Eh, bai fito ba har yanzu.
Bai fito ba barista.
Ke.
Wallahi an ce an kamo su duka. Na ga akwai waɗanda ma 'yan jaridu da dama da suka ce ya kamata in tura musu ita, musamman 'yan jaridu haka na wanda suke newspapers, suna ganin kamar su gwamnati ta fi jin su.
Mm. Mm.
A bincika aji ita mijinta a ina aka haihu a ragaya.
Me ya same shi?
An ce an kwaso su gaba ɗaya, amma ita har yanzu mijinta bai
Eh.
Ba ma labari.
fito ba. Ba labari, bai neme su ba, ba kuma zance. Wasu ce a sun gan shi a Facebook da ana wannan doke-doken, yana cikin waɗanda ake dukan nan,
Ake dukansu.
Mm.
suna cewa da Allah da Annabi a zo a cece su. Ta ce yana cikin su.
Allah sarki.
To amma kuma da aka karɓo wannan mutum 23 ne daga baya, to shi ba faya ciki.
Mm.
Amma gaskiya ta haihu, ta sami yarta mace, Ubangiji Allah ya raya.
Allah ya raya, Allah ya ba su lafiya.
Ta ce da namiji ne ma da ta mai da sunan mai gidan.
Baban me baban yaron.
Na ce to Ubangiji Allah ya sa ma yana da rabon ganin ku a dawo a Ghana, tunda ba a fidda rai da rabo, tunda ba a gagawar shi ba.
Amin.
A me ke tafa da ke cikin shirin na yanci da rayuwa?
Bismillahirrahmanirrahim. Abin da yake tafa da ni a cikin wannan shiri na neman taimakon da Allah, halin da mai gidana yake ciki, yadda za a taimaka mana ga yara. Yanzu kotu ta ɗora shi akan beli, abin da za a biya to ba mu da shi. Komai namu ya ƙare akan neman abin da za mu ci mu sha a cikin gida. A yanzu haka abin da za mu ci in ba yara mu ci ma wallahi a cikin gida ba mu da shi.
Yanzu tsaya, magana nake, alal misali me ya kai mijinki gidan gyaran hali da tarbiyya?
Shi ana akan zarginsa, ana zarginsa akan akawun ne, sun karɓi kuɗi an rufe shi. Shi kuma wani abokinsa ne ije ya karɓi kuɗin aka rufe akawun ɗin. Shi bai san wannan zance. Kuɗin karkasa su suke yi, a ce miliyan 2, a ce miliyan 1,200,000, kuma a kan yadda ni dai na gani kwat ɗin da matar ta turo 850,000 ne.
Kudin har nawa ne? Shi abokin mai gidanki ya karɓa?
Eh, a wajen ita mata a Delta ba.
A Delta?
Eh.
To me ya kawo mijinki cikin zancen tunda abokin shi ne?
Abokinsa ne, shi kuma akawun ɗin ne mai gidansa ne. Shi isa mai gidan nasa ya ce shi ya sani, shi ne izo ya kama shi je kai shi yanzu wata 7 a ɗau.
Abokinsa ne ya ara akawun ɗinsa, aka zuba masa kuɗi?
A'a, mai gidansa da ya ba su shinkafa suka je suka sai da ita.
Mm. Na'am.
To ya ba shi akawun, in an yi ciniki a turo masa kuɗi ta ciki. Shi mai gidana shi ne mai gidan.
Na'am. Mm.
Shi kuma wannan aboki nasa shi ya kai su suka sai da shinkafar. To a nan ya samu akawun ɗin, bayan sun rabu ya je amfani da akawun ɗin aka tura masa kuɗi. Aka tura kuɗi bai kai mata kayan ba. Ita ta turo da kuɗi wata cikin akawun na akawun ɗin na mai gidan mai gidana 850,000.
Gashi? Kin ji? Mhm.
To shi Musa sai bai kai mata kayan ba. Shi kuma mai gidan nasa ya ce shi ya sani, sai izo i kama shi i rufe shi wata 7 kenan. A wata 7 nan ba a wata shari'a, ba a zama akan maganar shari'a ko ƙwaya za a yi a nemo shi wancan Farko a Dawakin Tofa aka kai shi watansa 4.
A wace kotu ne? Yanzu ba.
Yanzu kuma aka dawo da shi nan Gwauron Dutse watansa 3.
Wace kotu aka dawo?
Wace kotu ce?
Daga Dawakin Tofa.
Yanzu noman salas aka
Da a wace kotu, da a wace kotu yake?
Da a kotun Dawakin Tofa. To da alƙalin ya tashi da aka yi masa transfer daga Dawakin Tofa ida noman salas, sai ita ho da shari'a noman salas ɗin.
Bai faranta a Dawakin Tofar?
Eh.
Yaya wani hali mijin ke ciki?
Mai gidana yanzu shekaran jiya aka sallame shi ma daga emergency, ba shi da jini, leda 3 aka ƙara masa.
Waye ya nemo jinin?
Ni ce da yarana aka samu jinin, muka samu jinin da ƙyar aka ƙara.
Ya za a ke ki ba da jini kina da ciki?
A yaransa guda biyu da ɗan wana su suka ba da jinin aka sa masa leda 3. Shekaran jiya aka sallame shi daga asibiti.
Su kamar gidan gyaran da tarbiyya su suka kira ku suka ce miki mai gidanki ba shi da lafiya ko ya abin ya faru?
Eh, ranar Laraba suka yi kira na a waya suka ce in taho Abdullahi Adamu za su kai shi asibiti ba shi da lafiya, sun yi nasu ƙoƙarin ya ci tura suka kai shi. To sai suka ce washe gari mu dawo mu zo Gwauron Dutse mu same su za su yi mana bayani. Shine ran Alhamis da muka je muka tadda shi a kwance, mu mun zaci ma wallahi ya mutu. Sai da muka taba shi sai ya ɗago ya buɗe ido ya ganni da ni da yarinya ta, i kamo hannunmu, magana da yake ga mana ma sai mun kasa kunne za mu ji me yake faɗi. To daga nan muka bazama neman jini yanda za a yi a samo jini.
A nan gidan Gwauron Dutse aka saka masa jinin ko kuwa?
Sun saka masa guda ɗaya. Sai aka bar guda biyu a asibitin Murtala. To daga nan wani likita ne ɗan albarka, Allah yi masa albarka a wajen.
Amin.
Amin.
Shi ya dinga mana cuku-cuku, yaro ne ice son samu yanda ya ji jikin nan a kai shi asibiti saboda ya samu kulawa na 'yan uwa. To sai i kiran mu ice mu zo gashi an ba da shi, ya nema mana alfarma a gun shugaban birsin din za a kai shi asibiti ranar Juma'a. Suka kai shi suka gama cuku-cuku aka ba da gado aka yi kiran mu shine muka tafi.
To yanzu yaya jikin nasa?
Ni tun shekaran jiya da aka tafi da shi ma ban samu na je na gan shi ba.
Yaran fa?
Yaran ma ba su je ba. Umma annabi a taimaka masa a fitar da shi daga wannan hali da yake ciki.
To, a Musbahu na kana ta so kai magana kan abubuwan da ta faɗa.
To shi wannan mijin nata na san kes nashi, kuma alhamdulillahi yana je kafin a kai shi ma in cajin Goron Dutse da ya ba da kusan 20,000 na siya ya siya masa magani.
Me kake so ka ce?
Kafin a kai shi ma asibiti sai da aka sa masa jini a nan gidan ajiya da gyaran hali.
Ta faɗa leda ɗaya.
Kuma abin da ya kawo ma da muka yi rifarin ɗinsa zuwa asibitin waje, wato ke ba ke kika faɗi cewar kina da wanda zai zo ya sa masa zai kawo jini a ita mu muka ce muna da wanda za su ba da jini nan muna da teburin nan baki mun tabar badiya mun taɓa buga ƙirji muka ce za mu ba mutanen Kano jini ma power bank ne mu kana cewa jini wallahi za ga kowa ya fito ya ce gani, saboda muna da irin brotherhood, muna da yan uwantaka a junanmu. So da ma'aikatan da fursunonin gabaki ɗaya.
Su ma'aikatan ko kuma To fursuna yana cin gabza ina shi ina ba da jini wannan abinci da ake.
To ai ko jininsa mai kyau ne, ai ta take sa abin da yake ci yanzu ke an auna ki sai a ga bakin lafiya, shi ko lafiyarsa garau, saboda yana cin abincin da yake da gina jiki.
Na kyau.
Wannan shine.
Ana ba shi teba da miyar kuka.
Kare ya ga rawar kura ya ce da ai wata tana isa?
Yana teba da miyar kuka.
To
To ai teba da miya kuka suna ƙoshi.
koshi sosai kuwa.
Ai yaushe mutum ya zo nan ya ce shi abinci ba a ƙoshi.
To wannan ai baki ji ba.
Sai dai a san maka abin da ya samu.
To, ina ganin Musbahu ba wai alal misali ita kamar ma bata yi korafi akan gidan gyaran hali da tarbiyya ba, amma dai sun fito daga wannan guri sannan kuma mijinta ya samu rashin lafiya mai tsanani.
Masha Allah. Yanzu nan da nake miki magana ma da safen nan yana kwance a asibiti, dan da na yi waya ma an ce min an haɗa masa tea da kayan shayi yana sha
Asibiti na ina?
Tsaya tsaya, convict ne mijin nan?
asibiti namu, asibiti namu a waiting trial ne. So sun nemi alƙali, alƙali ya ce ba zai ba da shi beli ba. Wannan shine halin da ake ciki da fari. Kin gane?
Yanzu dai an ba da shi.
To yanzu kuma an ba da shi beli. Akan sun nemi a ba da shi beli on ground na rashin lafiya.
Lafiya.
Kwarai da gaske.
Saboda haka shi kuma alƙali yana ji akwai abin da ya kalla wanda ya sa bai yi wannan ɗin shi ba.
Musbahu, da Allah tambaya ɗaya zan maka.
To,
Tunda ka ce ka san komai na game da wannan mutumin. Yana fama da matsanancin rashin lafiya kuma yana buƙatar kasancewa da iyalinsa ko ba san zuciya ba.
yana buƙatar ya, ai mu ai san mu kullun shine mutum ya kasance wato,
Tambaya ɗaya a kansa nake tambaya ba kan mutum.
yana buƙata, yana buƙata.
Ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya sosai ko ba shi da lafiya.
Ba wai shaci faɗi suka yi ba ƙarya sai ba.
A'a ba shi faɗa suka ba ƙarya ba ne ba. Kuma daidai gwargwado alhamdulillah muna kula da shi, amma dai buƙatarsa dai misali ya kasance a ce kin san akwai depression, wani zaman sa nan sai ƙara masa Ciwo.
Amma dai ba shi da lafiya.
So kamata ya a ce shi yasa wani lokaci zai ga wani yana shiga sai ciwon sai dawo na shekara kaza ya dawo. Yanzu yana tunani yana da 'ya'ya, ga mata da ciki da makamantansu, to wannan zai jawo sai ga ciwon nasa ya ƙara.
Da Allah, yaran ki nawa?
‘Ya'yana 10.
Eh?
Na 11 za ki haifa?
Eh.
To kin ga kamata ya a sa shi a non custodial wannan. A non custodial, in ka sa shi a non custodial dama da irin wannan wanda yake breadwinner, wanda
Allah ya raya.
To ai shi ba convict ba ne.
yake kula duk da ba COVID ba ne ba, ai za ka iya dora shi a cewa ya tafi a haka a samu musu da sulhu har ya nemi kuɗin sa ya ba su. Ai ba laifi ba ne ba sa. Ai mu kullum mun fi son
Ai duk maganan nan ba ta laifi ba ce. Magana ake ta ka'ida da kuma doka.
Haka yake.
Shine kawai magana. In doka bata ba da wannan provision din ba, kaga sama ta kai ba za a kirkire shi ba.
Gaskiya.
Ba mai haifo shi ya ce a yi.
To
Doka ba ta ba da wannan damar ba kenan ba risa, amma bari mu je gaba baji bana kana so ka ce wani abu.
Eh, to babu shakka kamar yadda suka yi bayani, alkali ya ba da belin kuma ya gindaya ka'idoji wanda ka'idojin nan suna da tsauri sosai.
To.
Kuma amma alhamdulillahi, to duk da haka mun yi magana da wannan alkalin kuma an tura an bi duk ka'idar da ta kamata ta shari'a wanda an riga an je an yi neman sassauta wannan ka'idojin, kuma alhamdulillahi cikin adalcin kotu kuma alkali ya sassauta wannan abun wanda a yanzu haka ma wannan rana ta Litinin da ake gabatar da wannan shirin, to ina kyautata zaton ya riga ya shaƙi iskar yanci.
Beli. To Ubangiji Allah ya amince, kuma Allah Ubangiji ya sa ya samu ya fita, domin wannan ka'idar beli a ciki fa akwai kuɗi ₦100,000 wanda za a biya.
Amin ya Allah.
Kin ga kuwa ni bana kuna da 100,000 ko hajiya?
Hanyar ta ma ba ni da ita wallahi. A yanzu haka ma na ce wallahi ban ba yara abincin da za su ci ba. Ƙwalsa tana neman ta tayar mun ƙirji na yi neman ciwo, a yanzu haka in na daɗe ina magana ma ba zan iya ba.
To Ubangiji Allah ya magani, kuma Allah ya ka afuwa, kuma Allah ya sa wannan shigar da kai Baba Jibo a tabbatar da ya samu ya fito.
Allah ya ka afuwa, Allah ya ka ɗauki.
Allah kuma rubuta, kuma ba abu ne da alal misali wannan ba matsala ce da za a kasa daidaita ta ba.
Amin ya Allah.
Matsala ce ta zumunci, bangidan nasa ma da zumunci tsakaninsu. To za a iya duba abubuwa da yawa a kau da kai kan wani zubin ba komai ne kuɗi yake dawowa ba kamar yadda kika faɗa. Wani zubin a kalli wani abin ya kau da wani abin. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba ku duka mafita. A nan zaki.
To ni tambaye ki zan ce wa kuwa akwai ƙoshin kaka? Na ga a kaka muke amma sai ka ci abinci kamar an yashe. Kasuwa ba ta taɓuwa.
To.
Mura.
Al'amarin rayuwar nan gaskiya da mazan da matan sai dai mu haɗu mu ƙara ba juna haƙuri. Saboda yawan wannan sake-saken auren da matsaloli da suka addabe mu a cikin gidan zamantakewa. Yau kuka, gobe kuka, jibi tashin hankali. Amma kin ga fa yanzu ne ake gangariyar kaka, amma sai dai in kaga gujiya kaga ashe kakar ta yi. Ba wannan ƙoshin kakar, ba sauƙin al'amarin kayan abincin, kayan masarufi, komai ya tsallake ƙafarsa ya yi sama.
Wai aka ce wani nake tambaya na ce oh kayan abinci sun yi tsada. A irin wani lokacin arha suke.
Tsada ta
Sai ce to ai batun canjin kuɗin nan da za a yi, su masu kuɗin nan fa suna can sun bazama kasuwa suna ta sayan kayan abinci suna ajiyewa.
Na'am.
Saboda za a canja naira su kuma ba su kai kuɗaɗen su banki ba. Su kan 'yan ƙauye da ake gani abincin suke siya suke ƙara ajiyewa saboda ba su yarda da banki ba.
Na'am. Su ɓoye.
Ya kamata bankunan nan su fito da tsare-tsare su je su wayar da kan al'umma. So na cewa in ka je ka kai kuɗin nan ba kama ka za a yi ba.
Na'am. A'a ba kame, amma fa kan ka ɗauka kuma sai an maka girman kai.
Ba dukan ka za a yi ba.
In ka zo ka kawo kuɗi ba matsala, amma fa ɗaukar su matsala ce. Ba network, ba kuɗin, ba me.
To gaskiya
Shi kuma fa kin ga mutumin karkara ya fi ganewa kuɗinsa kwankwasarsa. In matsala ta tashi ya iba ya maganinta.
gaskiya na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ta'azzara wannan hawa farashi.
Amma
Kuma muna fatan gwamnati za ta yi dubayya ta ga yadda ta sama wa al'umma sauƙi, ko kayan abincin ne a siya nan gaba a sai da su da sassauci.
subhanallahi.
Dan yau ana kaka shinkafa na 36,000, 34,000 buhu. Dole a nan za mu gintse wannan shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu wani mako ku biyo mu dan jin wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa. Madadin shi kansa Baba Jibo Ibrahim, nan za ka yi sallama.
Jama'a mu yi lafiya.
A Musbahu Lawal Kofar Nasarawa,
To jama'a, assalamu alaikum.
sai kuma a Mozambique Ado Fage PRO na shari'a, a nan za ka yi sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barista Bade Abdullahi Mu'az, ka ci abin da ake a madadin dukkaninsu da kuma aboki aiki Fatima Gambo Abubakar wadda ta ɗaukar mana wannan sauti, sai shi kansa injiniya Ibrahim Baffa Ja'in wanda ya tace mana sautin, Ashir Bello Mahmud ke muku fatan kasancewa lafiya.
Alhamdulillah.